Zo. Amma akwai wani abu da su limamai suke ɗora wa mutane. Wai liman idan shi ya yarda ya yi addu'a bayan gama sallah, da ka bi shi sallah ka tashi baka tsaya ya yi addu'a ba, wai sai ya dinga jin haushinka. Akwai wani a masallacin cikin gari, kada kowa ya tashi, kowa ya zauna sai an yi addu'a. Kaga shi ba duk irin wannan karatun ne da ba shi da ma'auni, ba tif, ba da tif aka auna karatun ba. An kai ko kaga shi limami na hararaka, ko ya dinga cewa irin yaran nan marasa kunya, an zo an gama sallah. Mai risala cewa ya da liman ya ce assalamu alaikum, ba kai ba shi. Ya kenan, ba kai ba shi, kun gama. Idan direba ya kai ka tasha, to me rage? Ba ruwanka. Da ina kai ka tasha, da kai da shi kowa ya kama gabansa. Ko canji ba kai da shi, ka biya ɗan kamasho. Sayyidina Umar, wani limami ya zo ya ce yana so idan an gama sallah zai dinga mutane addu'a. Ya ce to ba za ka yi ba, wato kana son ka shugabance su a sallah kuma ka shugabance su bayan an gama sallah, to ba za ka yi ba. Shi kenan. Da ka wanda ya ga zai shi limamin da zai addu'a an gama sallah, mamun da ya ga zai tsaya ya yi, ya tsaya yi. Wanda ya ga ba zai tsaya yi ba, bai laifi ba. Malam Abubakar kuma Allah ya ji kansa, in an gama sallah a masallacin Sultan Bello, Malam Yahaya Yola ya juyo ya ce salati 10 ga Annabi, Fatiha da wace ce, wace ce kulhuwallahu, wace ce falaki da nasi, wace ce kaza. Ai ta yi. Malam Abubakar Gumi na zaune, shi dai ba yi yake ba, amma dai zai yi shuru. In an gama ya yi karatunsa. Sai da aka ce ai ya kamata a karanta littafin Shehu Ɗan Fodiyo. Wanne za a karanta? A karanta Bayanin Bida'i. Aka ce to a sa. Ana yi, sai aka zo inda Shehu Ɗan Fodiyo ya ce yin addu'a bayan gama sallah Annabi bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba. Sai mutanen masallaci suka ce to me yasa mu ake mana? Yace ga liman.